Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a na faɗin duniya gabaki ɗaya. Ina kira ga 'yan uwa musulmi na duniya gabaki ɗaya, kuma ina kira ga shugabannin ƙasashenmu na Afirka, ko kuma in ce shugabannin ƙasashe na daular Islam. Wataka wannan ciwo dai wanda ake ta yawan kira coronavirus, bai kamata ba a ce idan wata annoba ta shigo duniya a ce a rufe masallatayya, a ce ba za a sallah ba. Alhali kuma ana cin kasuwanni, ana bukukuwa, ana duk dai wani taro, sallah ce kaɗai za a cewa za a hana. Wataka ina kira ga ƴan uwan, ina kira ga shugabannin ƙasashenmu Niger, surtout Niger. Shugaban ƙasa Muhammadu Yusuf ya kamata ya ɗan sassauta dokar nan, ya ɗora bari al'ummar musulmi su tai su yi sallah. Sallah ta wani ɗan lokaci ce ƙanƙani. Amma an bar ana hada-hada ta kasuwanci, a buɗe kanti, a yi duk wasu abubuwa, bukukuwa na aure, suna da sauransu. A ce sallah bai wuci minti nawa ne duka za a yi ba. Aƙalla dai minti 10 duka sallah. In kuma juma'a ce duka awa nawa ne za a yi? A bar shi awa 2 juma'a. Daga zawar taron mutanen ya zuwa dai wacewa. To kenan bai kamata a ce wannan an hana al'ummar musulmi yin sallah ba. Ya kamata a ɗan sassauta, saboda irin wannan yana ƙara jawo wani fasadi ne a ban ƙasa. An hana al'ummar musulmi sallah, an hana gudanar da lamura na rayuwa. Kenan wannan abu ne wanda ya kamata a karkata kan sallan ma a yanzu da addu'a da sauransu. Kenan yana da kyau a bar a sassauta dokan nan, a bari jama'a su tai su yi sallah, su roƙi Allah, Allah ya kawo sauƙin wannan lamari gabaki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.